Restarting ɗin waya yana da matuƙar muhimmanci ga duk mai riƙe waya ko kuma kwamfuta. Ga tambaya, sau nawa kake restarting ɗin wayarka ko kwamfutarka a duk wata ko kuma duk sati? A sau tari wasu ƙananun matsaloli da wayoyinmu suke samu, maganinsu baya wuce restarting ko kuma rebooting. Akwai wani mai gyara da ya faɗa min cewa an sha kawo mashi gyararrakin waya da dama, sau tari daga ya mata restore shikenan sai ga wannan matsalar ta kau. Kai hasali ni ma kaina an taɓa bani wata waya aka ce min wai ta lalace, meye matsalar ta kaza kaza. So ina mata restarting kawai na ga ta dawo normal, ashe matsalar ba ta wuce restarting. A don haka na ce bara mu mana bayani akan mene ne restarting. Kenan wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci ga duk mai riƙe waya ko Android da ya tsaya ya kalli bidiyon nan har zuwa ƙarshe, domin na tabbata zai amfane shi. Barkanmu da dawowa. Restarting, na san wannan kalmar ba baƙuwa ba ce a kunnuwanku, amma yana da kyau ka tsaya ka kalli bidiyon nan har zuwa ƙarshe domin na tabbata zai matuƙar taimaka muku sosai. To, kafin na ci gaba da bayani, bara mu fara da me kalmar restarting take nufi. Idan aka ce restarting, ana nufin kashe na'ura ta hanyar rebooting sannan kuma ta kunnu da kanta. Wannan shi ne restarting a taƙaice. A nan idan muka ce na'ura, muna nufin kwamfuta ko waya, saboda a kansu muke magana. A taƙaice, a duk lokacin da ka yi wa na'urarka rebooting ko restarting, duk wasu ƙananun matsaloli za su kau. Wasu software da application da suke da issue na something has stopped it da sauran wasu irin ƙananan matsaltsalu duk za su yi resolving issue, sannan ita kanta wayar za ta yi refreshing ɗin brain ɗinta ta hanyar restarting ko rebooting. Yanzu na san wasu za su ce,
Ya ake restarting ko kuma rebooting?
To bara ku ji abu mai sauƙi. Bara mu nuna muku yacce ake restarting ko rebooting cikin 'yan sakanni. Idan ka danna gurin makashi a wayarka kamar yadda kuke gani, zai bayyana maka da power off da kuma restarting ko kuma rebooting, sai ka danna restarting ko kuma rebooting. Kowa ya je ya yi yanzu yanzu, na tabbata za ka ga canji a cikin wayarka, kuma babu abin da zai goge a wayar insha Allah. Kafin na manta, a kula sosai, akwai bambancin da ke tsakanin factory reset da ke cikin setting da kuma restarting. Factory reset shi ne restore all, ma'ana za ka rasa komai na wayarka, wayarka za ta dawo sabuwa idan ka yi factory reset. Alhalin shi kuma restarting ko kuma rebooting, wayarka za ta yi refresh ne ta dawo ta yi update ɗin kanta, za ta dawo refresh. Idan ka tashi daga bacci za ka ji ka dawo refresh, ka ɗan mammanta da wasu abubuwan, za ka ji ka ɗan ji wani ɗan ƙarfi a jikinka da sauransu. To wannan shi ne a taƙaice restarting ko rebooting a misalance kenan. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe.